Fara'a. A cewar Imran Gambo, mace mai fara'a ta fi saurin birge namiji sama da wadda za ta fito fuskarta a ɗaure babu fara'a ko misƙala zarratin. Imran ya ce mata marasa fara'a na saurin gundurar mutum kuma ba sa raina abin yin faɗa a kai, sannan ga saurin fushi.
Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Domin mata, yadda za ki sa namiji ya nutse a cikin ƙaunarki. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Da yawan mata sun rasa gano yadda za su gano sahihiyar hanyar da za ta sa namiji ya so su, so kuma na gaskiya. Wasunsu sun ɗauka kyau da kwalliya ne kaɗai maganaɗisin mace na yi wa soyayyar da namiji kamun kazar kuku. Eh to, suna cikin abubuwan da kan karkato da wasu mazan, amma kuma maza sun bambanta ta fuskar ababen da suke so a tattare da mace, duk da cewa akwai wasu abubuwan da suka yi tarayya a kai. Wasu maza da muka zanta da su sun feɗe mana biri har wutsiya game da abubuwan da kan sa su nutse a ƙaunar mace. Ki kasance kina da ɗabi'ar jin kunya, domin siffantuwarki da kunya babban ado ne da ke saurin jan hankalin namiji ya ji ƙaunarki ta mamaye zuciyarsa. Kar ki sake ki zama daga cikin fitsararrun mata, domin babu namijin kirki da zai so ki kasancewa uwar 'ya'yansa. Na tabbata ke kanki mutumin kirki za ki so ki aura. Wani matashi da muka zanta da shi, Abdulrahim Ushata, ya ce, za ki iya jin ana cewa ai maza ba sa son mace mai kunya, kunya na cutarwa. Wannan duk zancen mutane ne, kunya ita ce ke ƙara daraja da martabar 'ya mace. Kunyarki za ta sa mutum ya ji kullum yana ƙara son sanin sabon abu game da ke, saboda kunyar za ta sa ya ji yana fahimtar abin da kike so, kuma zai yi ta ƙoƙarin jan ki a jiki da kuma tarairayarki. Hakan zai sa kullum soyayyarku ta yi ta ƙara armashi kamar a ranar kuka haɗu, saboda kullum sabon abu ne zai gani a tattare da ke. Ga dai abubuwan guda biyar kamar haka. Na farko, ilimi da hazaƙa. Abubakar Salisu ya bayyana mana cewa maza na son mace mai ilimi da himma da kuma fahimtar al'amuran yau da kullum. Ki kasance cikin fahimci al'amuran da suka shafi rayuwa, musamman a cikin al'umma, ta yadda za ki yanke hukunci yadda ya dace. Kar ki yarda ki zama kifin rijiya, wadda ɗan ƙanƙanin abu ma sai ya ɗaure mata kai. Ba lallai sai kin riƙa fitowa da sakamakon jarrabawa mafi kyau ba. Ya dai zamana ke ba sakarya ba ce, kina da ra'ayinki kuma a duk inda kike za ki iya bayyanawa ba tare da fargaba ba. Sannan kuma ya zamana kina da sani akan abubuwan da ke wakana a rayuwa. Ki san abubuwan da suka shafi ƙasarki da za ku iya zama ku tattauna a kai. Hakan ba zai sa ku gundurar da juna ba, saboda ba zancen soyayya ba, akwai abubuwan da kuke tattaunawa a kai. Na biyu, fara'a. A cewar Imran Gambo, mace mai fara'a ta fi saurin birge namiji sama da wadda za ta fito fuskarta a ɗaure babu fara'a ko misƙala zarratin. Imran ya ce mata marasa fara'a na saurin gundurar mutum kuma ba sa raina abin yin faɗa a kai, sannan ga saurin fushi. Sai dai ya ce idan an ce mace ta zama mai fara'a, ana nufin ta kasance mai sakin fuska ne, amma ba ta zama sakarya tana buɗe haƙora barkatai ba. Ya dai zamana fuskarki a sake take yadda ba za ta firgita mutane ba. A musulunce ma ai murmushi sadaka ne, saboda murmushin da aka raina kan iya zama sanadiyyar yayewar damuwar wani, in ji Imran. Na uku, tausayi. A cewar Muhammad Umar, tausayi ɗabi'ar mutanen ƙwarai ce, shi ya sa ake so mace ta kasance tana da shi.
Ya ce idan namiji ya fahimci cewa akwai tausayi a zuciyar mace, hakan na ƙara narkar da shi a cikin ƙaunarta. Tausayin kuma ya zama ba a kansa kaɗai ba, har a kan sauran mutane, musamman idan ya ga kina son taimakon mutane. Hakan zai ƙara sa masa son ki, saboda ya san cewa ba shi kaɗai ba, 'ya'yansa ma sun yi dacen uwa ta gari mai tausayi. Na huɗu, son yara. A cewar Rufa'i Ahmad, a matsayinki na mace, yana da kyau a ce kina da kyakkyawar mu'amala tsakaninki da yara, saboda wata rana za ki zama uwa ke ma. Ina son mace mai son yara, in ga tana wasa da su yakan ƙayatar da ni, saboda a lokacin ne wasu abubuwa game da ita ke bayyana, musamman yadda za ta mayar da kanta daidai da yanayin da yaran za su ji daɗin kasancewa tare da ita. Hakan shi zai nuna mishi cewa yaran shi sun yi dacen uwa. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da maza ke so a tattare da mace. Ina fatan waɗanda suka saurara za su amfana da abubuwan da aka lissafo, za kuma su yi aiki da su.